Yawwa. Ai ina son yarinya mai kirki ga hankali. Yarinya yar baiwa. Oh,
Alaikum salam.
Kaga yarinya?
Salma.
Babanta.
Lalle jini ba wasa ba.
Haka ne.
A'a. Ikon Allah, jini ba wasa ba.
Ayin na Salma haka take, yanda yake san mamanta ba ta son mutane. Kiwon tsiya ce da ita.
A'a, ai yadda ka ganta tana wannan abin nata na kin mutane, ta riƙa yankemewa, haka uwarta ta yi, mahaifiyarta.
Sosai.
Nadiya ba? Haka tai tana yarinya, ka tana furo ba ta da daga babanta sai mamanta.
Ina so haka yake, haka ne. Ba ta da kowa sai
To ita ma ga ta nan ta yi gado.
Gaskiya ne. To ai baba, ba laifi na ba ne.
To laifin waye kenan?
Ka manta ga wacce bata bashi hanya ba, bata nuna masa hanya ba, bata bashi dama ba. Ai laifin Nadiya ne.
Gaskiya ne. To
Ga yarinya ma ta yi ƙoƙari yanzu in kai wannan ma dubi da irin rigima da take bata sake ta da
ta yi da amma tana ganin sa ta zumbur ta je ta same shi. Ya yi kyau. Ya iyalin naka?
Suna nan lafiya kalau. Lafiya lau. Eh, ni zan koma.
To ba komai, to shikenan. A gaida iyalin.
To, sauka lafiya.
Sauka lafiya, gaida iyalin.
Na'am.
Gara mu je in dan shirya mu zo mu fita.
Prof, wani shiri kuma zaka sake ka ce wani saurayi?
To addu'a ma mutum ya addu'a ai wani abu ne.
a sai ka fita wani kwalliya wannan. Eh, to haka ne.
Ayi addu'a, ayi addu'a dan lafin da za a yi, Allah ya ba da sa'a. To ai duk ba za mu yadda ba mu yadda su ba.
A dama ai na ɗauka wani shirin zaka sake ce duk wannan kwalliyar.
A to yo ai wannan an riga an kammala insha Allah.
Aure dai ka gama shi dai ce dai. Allah ya kyauta.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la.
Nadia. Wannan kaɗai ya ishe ki ishara. Ina so ki sani cewa tiran gini tiran zane. Tun yarinyar nan tana tsimma, ta buɗe ido, bata san ki a matsayin mahaifiyarta ba. Ta ya kike tunanin rana ɗaya sama taka kawai ki zo ki ce ke ce mahaifiyarta? Wannan shine kuskuren da kuka aikata ki da iyayenki. Kuma ina so ki sani, gaba ai tafi baya yawa.
I'm so sorry.
You are so sorry. Kuka ko? Ai tukunna ma. Dan kaɗan kika gani.
Yanayin rayuwa. Rannan can gidan saka aiko a san musu wai a wannan zai. Na ce bari sai na Prof.
Hajiya Dudu, ya kamata ki bi yarinya nan ki je ki consoling ɗinta ko ki kwanta mata da hankali. Ina jin tana cikin wani damuwa.
Ni ko a gani na yale ta kurin, Prof. Ka san wani lokaci idan mutum yana cikin yanayin zafi.
Haka.
To kakan saurara mishi kaɗan bashi dama sai ya sauka.
To.
Eh, ƙyale ta kurin, in ta sauka ta huce. Ƙila ma da kanta sai ta magantu.
To, shikenan.
Na saurare ta in an jima.
To wannan ba damuwa.
Ina wuni, Ɗanladi?
Lafiya ƙalau Sadiya. Ya kuma yaran? Yaya jikin Maryam?
Jiki da sauƙi alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Dama zuwa ne in duba an ga ya jikin nata. To, ga wannan Sadiya, ko da wani abu zai taso a yi amfani da shi.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki.
Amin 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 amin. Ya kuma batun kayan abincin naku?
Abinci kan bai ƙare ba. Akwai saura ya mafi rabi.
To masha Allah. Masha Allah. Duk da haka dai, za a kawo kayan abincin kamar yadda aka saba.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka. Wannan ɗawainiya da kake da mu, Allah ya saka maka da alkhairi.
Kin ganki ko? Ke duk sanda na zo gidan nan Sadiya sai ki ta koke koke. Dan Allah ki daina. Haba Sadiya. Yaya batun Idin? Ni ina ta kiransa har yanzu ban same shi ba. Ban sani ba ko ki ya kirawo ki.
Har yanzu bai kira ba, amma na ji jiya Bishiro ya dawo gida, dama tare suka tafi yawon neman kuɗin. Na je jiya da daddare ban same shi ba. Amma da yau nake so insha Allah in ƙara komawa.
To, yanzu kina ji na? Ki kwantar da hankalinki, ba sai kin je ba. Kin ji ko? Ni zan je in same sa. Eh, ke ki tsaki kula da 'ya'yanki. Kin ji? To, ni zan wuce.
To shikenan, na gode.
Amin amin. Insha Allah duk abin da ake ciki, in na dawo zan sanar da ki.
To Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin Sadiya.
Wai ɗazu Aliyu wata magana ne ya gaya miki ne na ganki haka?
Mommy, wai da gaske ne Salma ba za ta saba da ni ba, ba za ta shaƙu da ni ba tunda ban zauna na kula da ita ba?
Shi Aliyu ne ya gaya miki haka?
Shi ne ce wai ba za ta shaƙu da ni ba kamar yadda ta shaƙu da matarsa. Sannan ba za ta saba da ni ba kamar yadda ta saba da matarsa. Saboda ba ni na zauna na kula da ita ba tun lokacin da take ƙarama.
To, kusan haka an ce tun ran gini, tun ran zane. Shi yaro inda ya tashi ya saba da shi ya gan shi a gurin, to ai su yake ɗauka mahaifansa. Don haka kika ga jiya Salma ta dame mu da kuka, ta kasa samun nutsuwa 'yan nan. Ita a tunaninta an raba ta da iyayenta, an kawo ta gurin da bata saba ba, bata kuma san su ba. Kin gani? Sai dai biki makara ba Nadiya. A hankali zaki saba da ita. Ki ja ta a jikinki har ma ta fuskanci ke ce mahaifiyarta.
Yanzu Salma za ta shaƙu da ni yadda ta shaƙu da Madina?
Ito, ba miki alƙawari ba, amma dai janta a jikin nan da zaki rinƙa yi, da abin da take so, da abin da kayan wasa ne, kayan ciye-ciye ne, ko menene ki rinƙa siya, kina kai mata kuma kina janta a jiki, sai ta fuskanci ke wace ce ita a gurinta ko? Sannan Nadiya ki kula sosai da makin san Jiniyo fa, shi ma fa yana iyakacin ƙoƙarinsa, yana wahala.
Wahala kuma Hajiya?
Wahala mana Nadiya. Jiniyo yana cikin fargaba da tashin hankali. Shi tsananin tunaninsa yanzu da tsananin san da yake miki, gani yake yanzu alaƙar ki da Salma ta yi kusanci da Aliyu, saboda haka yake gudu lalacewa fa aurenku. Kin ga ko yana cikin fargaba. Saboda haka sai kin yi taka tsantsan ke ma da kanki. Kin ji ko? Ki kula. Saboda ni kaina ina tausayin Jiniyo, ko ba haka ba ne?
Wallahi Ɗanladi nake faɗa maka. Tun da muka shiga Legas, Idi ya haɗu da wasu abokanai. Suka ɗanɗana masa wata harka wai ita ta faleti. Wai ana samun kuɗi a Kwatano. Ba yadda ban yi da shi ba kar ya bi su. Ka san Idi da kafiya. Wallahi ya dage sai ya bi su.
Ya salam, ya salam. Yanzu, Bishiru, don Allah, ta yaya yanzu za mu sami Idi ko da a Kwatanan ne?
Ito, Akwai wasu abokanai na da suke can Kwatano. Insha Allah zan yi ƙoƙari in sa a turo min ko da lambar wani daga can ne sai ya bincika mana.
To, dan Allah kai ƙoƙari. Kana ji na? Duk yanda za a yi kai a samu ko da lambar ne a samu. Idan ma an samu lambar, ni za ka iya bani lambar sai in kira su.
Ai ni duk tunanina ma wallahi na ɗauka yana kiran ku a waya ko kuma kuna waya da shi.
Ai kullum nakan kira shi a waya a koda yaushe, amma wayarsa a kashe. To kuma kaga halin da ake ciki. Ina cikin damuwa, iyalinsa na cikin damuwa. Da Allah ka yi ƙoƙari sosai.
Insha Allah, in Allah ya so ya yarda.
Okay, to shi.
ST.
Ya aka yi?
Dan Allah so nake ka tashi ka shirya ka raka ni gidansa Aliyu.
Me za mu yi a can?
Ina so ne in je in roƙe shi ya bani Salma for this weekend, ina so mu tafi outing. Kaga lokacin da ta zo ba mu samu lokaci da ita ba.
Gaskiya ba zan je ba. Saboda gaskiya zuwan nan nawa zai iya jawo raini ya shiga tsakanina da shi. In fact, kina wani cewa ma mu fita outing da Salma. Na ga ba ni ne mahaifin yarinyar nan ba.
Yanzu na tabbatar da abin da nake zargi a kanka. Wato saboda ba 'yarka ba ce shi sa ba za ka raka ni in ɗauke ta ba. To kar ka manta, saboda 'yata na zo ƙasar nan kuma ba zan taɓa bari wani abu ya shiga tsakanina da ita ba.
Bismillah. Sannu da zuwa.
Ai da kin ma bashi tun da bata nan.
Ok, dan ita kika zo kenan.
Kin ga. Ga wannan. Chocolates ne da sauran abubuwa na kawo mata.
A'a. Gaskiya in dai kamata za a bi wannan abun ba ne kamata in bata ba. Ke kamata ki bata hand to hand saboda na lura duk abin da ke ciki favorite ɗinta ne, don haka ke za ki bata saboda a ƙara samun shaƙuwa tsakaninki da ita.
Kar ki damu. Shi Aliyu fa?
Sun fita, amma kafin ki tafi ina ga za su iya su dawo insha Allah.
Na so a ce na gan shi, saboda akwai wata alfarmar da nake so in roƙa a gurinsa. Duk da na san irin san da yake wa Ummu Salama a ransa.
Tabbas yana son Ummu Salama sosai. Amma ki tambaye shi ki gani, maybe in Allah ya sa kina da rabo a dace.
Shikenan to.
Ki jira shi. In sa miki ruwan ba?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la.
Har kun dawo? Ta ma yi bacci kenan.
San da zuwa, bibi.
Yawwa.
Kaga za mu tashi ta. Bismillahirrahmanirrahim. Bari in shiga da ita ciki in kwantar da ita.
Ba damuwa. Baby.
Kinga. Nadia, ya kamata ba ki gane cewa nan ba gidanki ba ne, gidan Madina ne. Sannan kuma ki daina kirana da baby, dan ni ba bebinki ba ne ba. And kan na sake ji kin ƙara kirana da wannan sunan a falon matata. Do you get it?
Ka yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Ni kaina ban san sunan yana fitowa daga bakina haka ba. Kuma in dai Madina ne, Na san za ta fahimce ni.
Me ke tafe da ke?
So nake yi don Allah ka bani baby mai weekend da ita because ina so mu fita outing.
Nadiya, ba zai yiwu ba. Babu inda za ki je da ita.
Amma baby, me yasa?
Kar fa ki manta. The last time da kika ɗauki yarinyar nan kika tafi da ita, firgita ta dinga yi, kuma har yanzu ba ta daina firgita ba. So, ba zan bari a ƙara fitan min da 'ya ba daga cikin wannan gida. Idan har kina so ki ganta ko ki wasa da ita, to iya a cikin gidana za a yi. Amma ban yadda a fitan min da 'ya waje ba ko a kai ta wani guri ba.
Subhanallahi. Subhanallahi. Menene haka, Nadiya? Habba Nadiya, habba Nadiya. Ki haƙuri, ki haƙuri don Allah don Annabi. Shi rayuwar nan da kike gani ko sai ka yi haƙuri. Ki haƙuri don Allah don Annabi, Nadiya. Kar wani ciwon ya zo ya shige ki, in shiga uku. Habba tawan. Me ya zafi? Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Kuma ki miƙa lamarin ki gurin Allah. Allah yana sanar da komai. Ki addu'a Allah ya shiga lamarin. Kin ji ko? Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi. Kin ji ko? Allah yana ta jaraba ki kuma ba za ki ƙoƙari ki cinye jaraba ba. A Nadiya, ki yi haƙuri, share hawayenki. Share. Kin ji ko? Share, ba komai. Komai yana tattare da sauƙi. Share. Yi haƙuri, gyara ɗan kwalinki. Ki haƙuri, kin ji ko? Kar ki damu. Kuka? A'a. Ai ba na son ga kukanki. Kar ki ƙara.
Da cewa zan yi ket. Take.
To, na gode.
In cire ma hula?
Cire. Thank you.
Sannu da zuwa. Ɗazu ban samu na ma sannu da zuwa ba.
Madina.
Na'am, habibi na.
Wallahi na rasa yanda zan yi da Nadiya. Duk ta bi ta uzura mun.
Habibi, kai wa Nadiya uzuri. Ka san ƙwazonci irin na uwa. Maybe ba a san take yin abin da take yi ba. Na tabbatar yau ka ɓata wa Nadiya rai. Tunda take zuwa na gidan nan bata taɓa tafiya ba ta yi min sallama ba.
Madina, ni fa ban yadda Nadiya ta dinga zuwa gidan nan tana ɗaukar min Salama tana fita da ita ba. Ko da ma yarinya tana so, balle na san ba ta so.
Haƙuri za ka yi, Habibi. Ka bar ta ta shaƙu da yarinyanta. Ni na ga ma Nadiyan ba komawa za ta yi London ba. In ta koma ba shi kenan ba? Dan Allah dan Annabi Habibi, ka kawar da idonka. Ba fa a shiga tsakanin 'ya da uwa.
Ni fa ina zargin Nadiya ta dawo daga London ne domin ta ɗauki Salama ta tafi da ita. Kuma ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan taɓa bari hakan ta faru ba.
Habibi, zato kake yi ko? Amma dai ka san shi zato zunubi ne. Ko da ya kasance gaskiya. Dan haka ka cire wannan abun a ranka, insha Allah ba zai faru ba. Dan Allah ka bari su shaƙu da 'yan nan.
Madina, ban yadda Nadiya ta shigo cikin gidan nan ta ɗauka min Salama ta fita da ita ba, in dai har ba da izini na ba.
To normal, na yadda da wannan sharaɗin naka. Amma dai ta zo ka bar ta ta dinga zuwa tana ganin yarinyanta. Ka amince?
In dai don wannan ne, ai babu komai.
Thank you. To, me ka yi da kallo na?
To me yasa baran kalle kyakkyawar fuskar ki ba? Hmm? In ban kalle ki ba zan kalla to?
Madina mana.
To ai ga Madina a gabana ina kallon ta.
Ba Madina kake kallo ba, wannan maman Salma kake kallo.
To dama wace ce maman Umma Salama? Ai Madina ita ce maman Umma Salama.
Yanzu ma ka dawo wani Madina kake faɗa mun ko?
Dan bana fito shikenan Habibti.
Ba na so ka riƙe kayan ka Madina kuma ni ma yaya.
To ki haƙuri. Yau kuma haƙurin na ne ba za a karɓa ba?
Ni gana ta sa ina rashin kunya. Habibi, anya kwalliyar nan taka bata yawa ba?
Tsoron me kike yi bayan kin riga kin yi kane kane da zuciyata?
Ka dai yi shiru ka daina faɗa kar a ji ka.
Au, baki yarda ba?
Na yarda. Yanzu ya magana da muka da kai jiya da daddare.
Kin ga, na ji kuma na amince. Amma kuma ku fita tare, sannan kuma ki sa ido a kanta saboda ban yarda da Nadiya ba.
Thank you, Habibi na. Kai, I love you. I love you, Fanati.
I love you too.
Ki zo in sa.
Yawwa. Yawwa, my Madina, Habibtina. Okay.
Kai kyau da yawa.
Allah ko?
Dan Allah ka fasa fita.
Ban fita ba me za mu ci?
Na haƙura da abinci, mu ci biredi.
Ana kira na waya, barin daga.
Okay.
Salamu alaikum.
Ɗanladi.
Bishiru, ya akai?
Ashe Idi ba shi da lafiya. Wallahi shi yasa aka ji shi shiru. Ba waya ba aike.
Subhanallah. Subhanallah.
Ɗazu ni ma na samu wayar wani daga can wanda suke tare da shi. Ya kira ni yake sanar mini. Wallahi rashin kuɗin da za a dawo da shi shine ma wallahi ya sa ba a dawo da shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So amma yanzu Bishiru, ya za a kawo shi gida kenan?
Eh to ya ce in dai za a ba da kuɗi, za a tura mai kuɗin mota, shi zai dawo da shi har gida.
To ka san me za a yi? Don Allah ka gaggawa kiran shi a waya yanzu ka tambaye shi nawa ne zai isa a dawo da shi gida. Sai ka kira ni ka gaya min in tura kuɗin. Da Allah yanzu yanzu.
To shikenan.
Habibi? Lafiya?
Idi ne ba lafiya.
Ai Idi.
Amini na ne kuma abokina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina za ka je?
Na da zan zo same ki kawai mai magana na dawo.
Tam shi kenan. Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya kare ka. Allah ya baka abin da ka fita nema.
Hello?
Hello, Nadia.
Kina lafiya, Madina?
Wala lafiya ƙalau.
Dama na kira ki in faɗa miki cewar yaya ya amince, amma dai ya ce sai dan idan tare za mu je.
Perfect. Ni ma kin ga you keep me company because Junior ya ce ba zai je ba.
Tam shi kenan. Babu komai, sai mu shirya mu tafi ɗin.
Okay, to I'll be on my way.
Mhm, to. Tom, Nadia, mun gode, Allah saka da alkhairi, bara mu shiga ciki.
Babu komai. Love you.
Ki ce mata I love you.
I love you.
To bari mu je.
To yayi kyau. Na gode sosai. Bestie, what is wrong?
Daga ina kike?
Oh, mun fita outing ne ni da Beauty. Wani abin ne ya faru?
Eh, ina so na tuna miki abin da kika manta ne. Next week Monday za mu koma London. Don haka sai ki fara shiri tun yanzu.
To ai ina ga kaman ya kamata mu extending time ɗin because ni I'm not ready.
You are not ready? A to ni gaskiya da ke ganin nan ko awa ɗaya ba zan kuma ƙarawa Najeriya ba. Kuma ma ni na fahimci wani abu guda ɗaya. Kamar ba kawai Salma kika zo gani ba. Kamar kin zo ganin Aliyu ne. In dai Aliyu ne kuma ki je ki aure shi. Ni dai I'm going back to London.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la.
Wa alaikum salam. Ɗanladi, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Sadiya. Yaya jikin nasa?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Sannu, ya mai jiki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Allah ne mana kowa ba.
Sannu.
Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Sannu.
Sannu. Sannu Idi.
Sannu Alhaji.
Ɗanladi, ka ƙaraso?
Na iso Idi. Yaya jikin naka?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Sannu da zuwa. Ɗanladi, ina godiya sosai. Na gode ƙwarai da ɗawainiya da kai da ni. Kama tun daga zaman da na yi a asibiti har dawowa ta gida. Baka daina ba Ɗanladi. Na gode sosai. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Na gode. Na gode sosai. Na gode Ɗanladi.
In dai dan wannan ne Idi, kan na sake ji kamun godiya. Kar fa ka manta, kai amini na ne. Sannan kuma Idi, idan har baka mori dukiyata ba, waye zai mora? Kar fa ka manta kai ne silar arziki na Idi.
Me amfanin dukiyar tawa idan dai har baka more ta ba? Sannan ni kaina da na yi tunani na ga cewa a baya na yi wa abotanmu riƙon sakainar kashi, kuma yanzu insha Allahu ba zan ƙara bari hakan ta faru ba.
Ani Ɗanladi, ba abin da kai mu, duk abin da kai mu amma kai na yafe maka. Saboda wannan abin da kai koma mai kai, wannan abin da kai mu wallahi ya goge. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka ma da alheri. Na gode. Na gode, na gode Ɗanladi. Na gode.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya.
Assalamu alaikum. Wai ana sallama da Zainab.
In ji wa?
Tanimu.
Je ka ce ba ta nan.
Banza shi kwa arziki.
Kai, ɗan albarka, je ka ce tana zuwa.
Kanka wata rana ba kai ne ba.
Haba mama, Tanimu mai kanti ne fa, me na sama ya ci balantana ya baiwa na ƙasa.
Rufe mun baki, yanzu ke kin isa kima wani gorin arziki? Me dangin uban naki suke da shi? Wani arziki suke da shi har da kike rena Tanimu? Tanimu bai fi dangin uban naki arziki ba?
Gaskiya ni dai mama ba zan auri wanda bai kai ɗan Ladi kuɗi ba.
Ai kuwa ba za ki samu ba, domin babu wanda zai zo ya nemi bazawara mara galiyu bayan ga 'yan matan nan fululu a gari suna yawo. Za ki ɗauki mayafin ko sai na zo nan na doje ki?
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna.
Zen zen.
Da Allah dakata da Allah. Sau nawa zan gaya maka ka fita daga harkana? Ba na gaya maka kar in sake ganin kafarka a ƙofar gidanmu ba? To ko yanzu zan saki nanata maka tunda na ga alamun baka ji. Zan saki maka wani warning din. Idan har na saki ganin kafarka a ƙofar gidanmu, wallahi duk abin da na maka kar kai kuka da kowa, kai kuka da kanka.
Wow, love. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ni ma ba da sona ba ne wallahi. Zuciya ta ce ta kawo da sanki wallahi zai. Dole ba sai kin haƙuri da ni fa. Wallahi ina son ki, love. Ooh, zen zen. Me kuma na kuwa sai ka ce wani dodo. Zen zen zen. Ke haƙuri, wallahi zuciya ta ce ta kamu da sanki.
In saki ganin ƙofar ka. Mutum sai ka ce maye?
Ke akwai fa.
Me?
Ba abin da babu wallahi. Zen! Zen!
Ba dai koran shi kika yi ba dai ko? To bari ki ji, kamar yadda kika kore shi, haka ke ma ba za ki zauna a gidan nan ki ji daɗi da ni ba.
Zainab, ina za ki je da kaya haka? Ke ba za ki bi duniya a sannu ba ko?
Gaskiya ni mama ƙauye zan je gurin Kawu Tsalha.
Kawu Tsalahan da bai ta taku, shine za ki wanki ƙafan ki ki je gidan shi?
To mama, ina zan je? Gaskiya ni na gaji da zaman nan. Kawai ina so in ɗan je in huta.
Shikenan. Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Anti Zainab, yaushe kika zo ne?
Tun ɗazu na zo, kina ciki ne. Har ma na kai kayana cikin ɗaki?
A'a, ina za ki je?
Ina kuwa zani? Nan na zo mana.
Nan kuma?
Ba inda zan je. Nan na zo mana. Mama ce ba ta nan, ta je ƙauye. Kuma kin san ni ba zan iya zama ni kaɗai a gida ba, ina jin tsoro. Shi yasa na zo nan na yi kwana 2 na koma.
Amma Anti Zainab, wani hanzari ba gudu ba. Ya Mubarak ya hana mutane su zo gidan nan, ko ƴan uwana ko ƴan uwansa su kwana, saboda kwata-kwata baya so.
Ayye! To bari ki ji, ni ba isa amin wannan dokar ba. Daga ke har Mubarak ɗin.
To ai ba doka ta bace, dokan mai gidan ce.
Jamila, wai ni kike ƙoƙarin ki nuna wa cewa kin fi ni matsayi a gurin Mubarak? Ko kin manta albarkaci na kike ci har ya aure ki? To idan har kin manta, bari na tuna miki. Har yau har gobe na fi ki matsayi a gurin Mubarak.
Ni ɗin? Haba dan Allah Anti Zainab, me yasa zaki samun kaya?
To Jamila, me idan na saka miki kaya? Na ga ke ma fa baki kika siya kayan nan ba, Yayi Mubarak ne ya siya. Kuma idan dai da adalci, ni ma fa ina da gadon Yayi Mubarak. Idan kin manta, bari in tuna miki, ni ce fa na sha wahala da shi, ba ke bace.
Assalamu alaikum.
Amin salam.
Zainab.
Yayi Mubarak.
Sannu.
Sanda dawo, an dawo lafiya?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah. Yau ke ce a gidan namu?
Eh wallahi, mama ce ba ta nan, ta je ƙauye. Shine sai na ce bari na ɗan zo na yi muku kwana 2. To ya kika gani? Hmm?
Fito? Allah ya ƙara ƙarfin nema. A dawo lafiya.
Allah ya sa. Kin yi waje, sannan ki da ƙoƙari.
Abban Hanif, ka san me?
Sai kin faɗa.
Ni fa wallahi bana son zaman Anti Zainab a gidan nan. Kawai dai bana so ne mata magana ne kar ta ce na kore ta.
Haka ne. Ya kamata dai gaskiya ki mata magana ta koma gida.
Shikenan yaya, yanzu idan na koma zan mata magana.
Ok, ba damuwa. Ni zan tafi.
To shikenan, sai ka dawo.
Sai na dawo.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba tabbas ba.
Anti Zainab, wai yaushe za ki tafi gida ne?
Gobe ko jibi, yanda dai abin ya kasance.
Gaskiya ba zai yiwu ba Anti Zainab, saboda ya Mubarak ya fara min korafi akan zamanki.
Shi Mubarak ɗin shine ya fara miki ƙorafi akan zamana a gidansa?
To amma ai dama na gaya miki hakan zai faru ko?
Ok, to ki bari ya dawo, ya zo ya kalli cikin ido na ya gaya min na tafi na ban masa gidansa. Ka ji yarinya 'yar baƙin ciki. Ko zama yanzu na fara.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, lafiya lau Jamila 'yar albarka. Wallahi Jamila lafiya lau muke.
Mama lafiya amma kuma ba ƙalau ba.
Subhanallah. Jamila, me ke faruwa?
Mama, wai yaushe zaki dawo daga ƙauyen ne?
Jamila, ƙauye kuma?
Mama, kina nufin ki ce kina cikin garin nan baki je ƙauye ba? Anti Zainab ta ce min kin je ƙauye ziyara.
Jamila, ƙarya take yi. Yanzu haka gani na idar da sallah ma ina na a ƙofan ɗaki ina lazimi ne na ji wayarki. Shine na yi addu'a na ɗauki wayarki. Ƙarya take yi.
To mama, ai tun jiya Anti Zainab ta zo ta tare a gidan nan. Ta ce ita ba za ta iya zaman gida ita kaɗai ba, shi yasa ta taho nan. Kuma kin san ya Mubarak ba so yake ba, hatta ƴan uwansa idan suka zo kwana baya so. Kuma na gaya mata ta ƙi ta fuskanta.
Wannan yarinya, wannan yarinya, me yasa ba ta jin magana? Kin ga ce mun tai fa za ta je ƙauye wurin Tsalaha, amma shine ta je gidanki? Kai, wannan yarinya, wai me Zainab take so ta zama ne? Wato so take yi ta kashe miki aure yadda ta kashe nata auren ko? Eh? Shikenan. Yanzu yanzu ne ma zan idar zan zo zan same ta har gidan, amma kar ki gaya mata gani nan zuwa, ki shiru, zan zo in same ta har gidan, za ta gamu da ni.
Shikenan mama, Allah ya kawo ki lafiya.
To ba damuwa. Kai, na lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin yarinya ne? Wai me yasa Zainab ba ta jin magana ne? Ba ta jin magana. Kullum ka gaya ma yaro magana baya ji. Hmm? Allah dai ya shirye ta, dan ba abin da zan ce ma Zainab sai dai shiryuwa na Allah. Hai. Kin ki zama a gidan naki mijin, kin bi yar uwarki?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Mai hankali ba zai canza iyaye Tarbiya ba zai kauce umarni ba, ita duniya kyalkyali ne da adon banza.
Je?
Mama, ke ci a gidan yanzu?
Au, wato kin zata ba zan zo ba ko? To na samu labari. Shi isa kika wanko kafanki kika zo nan ko? Kin kashe aurenki shine kika zo domin ki kashe na 'yar uwanki ko?
Haba mama, dan Allah. Me yasa kike wannan faɗan wannan magana? Ta ya za a yi na kashe wa Jamila aure? Idan na kashe mata aure ni me riba na?
Au, ni kike gaya wa haka? To ki tashi ki je ki kwaso kayanki, ki wuce mu tafi. Mara kunya kawai, sha sha sha.
Ina?
Mu je gida mana. Za ki tashi ko zuba miki tafi. Mara kunya kawai. A'a. Au, ƙara kayan kike yi ko? Shine kika gagara zama a gidan mijinki kici. Sha sha sha, mara kunya wanda bata san kunya ba. In ban da rashin kunya ke har za ki zo gidan Mubarak, Mubarak da kika ci mishi mutunci. In ba rashin kunya ba, ai ko hanyar gidan Mubarak ba za ki iya bi ba. Amma kin wanke kafa kin zo kin zauna kina ci mishi abinci a cikin gida.
Mama, sannu da zuwa.
Ke kuma, ai da kin sanar min tun farko, tun jiya da ta zo, da na ɗauki mataki. Maza maza ina jiran ki. Kin ji na gaya miki, kada ki sake ki sake koma gidan Jamila. Idan kika sake koma gidan Jamila sai na saba miki.
Gaskiya ni mama na gaji da wannan zaman talaucin da nake. Ni ma ina samu na ɗan je gurin da zan huta.
Talauci ba a cikin shi aka haife ki ba, ai ba bakon abu ba ne a wajenki. Dama ce gwargwado kin samu. Amma baki iya tattalawa ba. Kin ga inda kika dawo yanzu.
Yanzu mama ke ma har da ke? Shi ke yanzu ni kowa ya juya mun baya saboda an ga bani da shi?
Babu wanda ya juya miki baya, ke ce dai kika tsiro da wa'yansu abubuwan da ban san da su ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni mama?
Eh, ka dawo Tukur?
Eh wallahi. Mama, ya na garan ki a ɓace ne?
Ya ba za ka ga raina a ɓace ba. Zainab ce da iya shegenta ta kwashi kayanta ta koma gidan Jamila domin ta kashe mata aure kamar yadda ta kashe nata ta dawo gida ta zauna.
Haba Zainab. Ya za a iya ce a matsayinki na babba ki kwashi kayanki ki koma gidan kanwanki ki tare? Ai hakan bai dace ba, haba.
To kai kuma ina ruwanka a ciki? In ban da ma rainin hankali, ta ya za a ce ka kwaso kafa ka shigo har gidanmu ka ce wai za ka mun faɗa? To ko ita da kaga tana mun faɗa ina yin shiru kawai saboda mahaifiyata ce, ba yanda zan yi da ita. To don haka a hirɗinka babu ruwanka da ni. Idan kuma baka ji ba, wallahi zan maka rashin mutunci, kama ji da talaucin da yake damun ka mana.
Allah bai ke.
Barka da fitowa.
Ka ce kana nan kana jin daɗin ka kai kaɗai kana hutawa.
Ina daɗi. Ni kaɗai a ɗaki gidan ne na kasa gane kansa.
To.
Kun shiga ɗaki kamar wasu munafukai kun bani a ciki ni kaɗai tek, sai ka ce wani gauran duma a cikin sararin gona.
Subhanallah.
Anyway, what you should do yanzu, abin da za a yi.
To.
Ki je kira Nadiya. Ta zo ta taya mu hira ko ta ibe mana kewa. Abin ma abin da zaki kenan.
To shi kenan, bari je bari kira maka ita.
Ai yaran ne. Su kaga sai a Ikon Allah.
Lafiya Jino, na ganka tare da jakaka kuma na za ka tafi?
Eh, wa'adin zamana a nan ne ya ƙare, to yau nake so na koma.
Amma what is the meaning of this? Haka kawai za ka tsiri tafiya, wace irin tafiya ce wannan za ka tsire ta haka babu sanarwa ba komai? Sai ka ce ana korarka.
Eh, tun last week ya kamata a ce dama yau zan tafi, to na yi zaton na sanar da ku.
Ke bakin gaya min cewa tare za ku tafi da shi ba? Ko ba ka cika gaya min ba? Haka Nadiya ta gaya min ai.
Eh, ni ne na samu change of plans, so zan yi gaba, idan ita ma ta kammala za ta biyo bayana. Thank you, Prof. Ni zan koma.
To, ba wani abu da zan ce, I don't have to say anything further, sai dai in ce maka Allah kiyaye. Allah kiyaye, Allah sauke ka lafiya.
So ni zan tafi.
Allah kiyaye.
Na bar ku lafiya.
Hajiya Bintu. Anya ko ba wani kitimurmura ce ta kuno tsakanin yaran nan ba aka samu rashin jituwa?
To ni ma abin ya ɗaure min kai, baka gana rasa ta cewa ba.
I have a feeling something has really gone wrong.
To amma haka kawai yaro ka ta ana zaune ƙalau ka zo ba shiri ba komai ka ce za ka tafi.
To.
Na so a ce ka ƙara koda 2 weeks ne, saboda mu ƙara shakuwa da Salma sosai.
No, please, Nadia. I'm done with this conversation.
Nadiya, wai ke ba shirya kuka yi da ke da Jino za ku kama hanya ku koma ba? Eh, kuma sai ki bashi ya tafi shi kaɗai kike dawo ki zauna? Haka aka tsara?
Hajiya, a gaskiya ni ba zan iya bin shi mu tafi ba. Saboda daga dawowa na zuwa yanzu na fahimci cewa ba zan iya komawa can ba. Domin dukkanin wani abin da nake kulafuci yana nan. Kuma na so in fahimtar da shi shi ma haka domin ya ƙara zama tare da ni, amma ya ƙi.
Wani irin kwalafucin ki yana nan bayan kin san in kun koma da Jiniyo aure za a yi muku ba da daɗewa ba, sai ki ce kwalafucin ki yana nan? Kwalafucin ki na suwa? Yanzu Nadiya, saboda kwalafucin yarki sai ki fasa tafiya bayan kin san in kin koma aure za ku yi ba da daɗewa ba? Ki rufa kanki asiri, Nadiya.
Shi yasa na yanke hukuncin ba zan koma ba, kuma shi ma Jiniyan na ce masa ya zauna tare da ni, amma ya ce ba zai zauna ba.
Wa kike da shi a Najeriya? Bacin yaki, na san sai dai yaki, dan na san saboda mu dai mu ba za ki zauna a Najeriya ba, Nadiya.
Ba saboda 'yata kawai ba ne, Hajiya.
Ina jin ki.
Ni fa daga iyakar dawowa na zuwa yanzu na fahimci cewa Aliyu nake so, ba Junior ba. Aliyu nake so in zauna da shi, da shi nake so in yi rayuwa. Ina ƙaunar Junior amma ba son soyayya ba. Ina yi masa son 'yan uwantaka ne. Shi kuma Aliyu da shi nake so in zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dija. Nadiya.
Mami Salma. Yau ina Salman take? Na yake sauko ke kaɗai. Ko dai ba ta daga bacci ba ne?
Wallahi tana ciki. Sama ba ta jin daɗi tun jiya, zazzaɓi ya rufe ta. Wallahi har yanzu bai sauka ba.
Subhanallahi. Amma me yasa baki sanar da ni da wuri ba?
Kai haƙuri don Allah, na ɗauka zai sauka ne wallahi, shi yasa kaga ban faɗa maka ba, kuma har yanzu ya ƙi ya sauka.
Hello, doctor. Kana office ne? Wallahi Ummu Salama ce ba lafiya. To dan Allah kai hanzari ka zo. Kinga, bari in je in duba cikin nata.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba tabbas.
Hello? Lafiya lau Madina, ina gajiya. Ya baby Salma? Me? Me yake faruwa? Ok, ga nan zuwa, ga nan zuwa. Kuma jikin nata da ɗan zafi kaɗan. Amma baby ya san bata da lafiya?
A yanzu jikin nata ma da sauƙi kam akan ɗazu. Da ke likita ya zo ya duba ta ya bata magani.
Thank God. Sannu. Allah ya baki lafiya, kin ji? Sorry. Na ma zo miki da chocolate, kin ji ko? Ki ji sauƙi, kar ki ƙara yin ciwo, kin ji baby? I don't want to lose you. Ba komai. Sorry. Madina, na ce ko idan babu damuwa, because na ga kamar aiki yayi miki yawa, zan so in zauna in taya ki kula da Salma, if that's possible.
Babu komai, ni ma ai zan so hakan. Ai rage min aiki kika yi.
Na gode.
Sannu baby. Kin ji? Sannu. Me ke miki ciwo yanzu? Babu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mama.
Eh? Ba gajiya Tukur. Ai daman hakan ya yi kyau. Allah isa an buɗe a sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin mama.
Daman tuntuni abin da nake faɗa maka kenan. Da yawon gari-gari da kake neman kuɗi. Amma baka saurare ni ba. Yanzu ba gashi ba.
Insha Allahu mama.
Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
Eh, to, ni tun dama na ce bari in zo in maka Allah ya sanya alheri. Ni zan koma gida.
Ina zuwa mama.
Tabarkalla.
Ina zuwa.
To.
Ina zuwa.
Allah ya sanya alheri.
Amin mama.
Iko sai Allah.
Allah.
Ai. Ina zuwa dai mama.
To Tukur.
Mama, ka ake san rayuwar nan mama komi. Da na ce mama ke ma ga wannan ki dan taɓa.
To, Tukur, kar in cinye maka jari.
Cingam ne. A'a, mama, biki ga na yi safa da maro ba? Ai sai da na gama lissafi tsaf sannan na baki.
Ƙwarai.
Biki ga na mu da taliya wayar da sabulu?
Eh gaskiya, ai na manta da sarkin tsumulmula nake tare. Sarkin danko. Eh to shikenan. Ina godiya.
Yawwa.
Allah ya saka da Yawwa, a tashi lafiya.
Amin, amin mama.
Saka da alheri.
Ah, mama lafiya na ga kin shigo kina ta faman fara'a?
Wallahi wurin Tukur na je masa Allah ya sanya alheri. Kin san ya buɗe tireda.
Tireda kuma? Yanzu mama duk neman kuɗin da Tukur ya daɗe yana yi sai yanzu zai buɗe tireda?
To tun da ke kike azurtawa sai ki azurta shi yar gidan Ƙaruna.
Ni dai ba wannan ba. Don Allah mama ki taimaka min da 500 mana.
Ban da shi.
To Tukur yana siyar da kati ne a tiredan?
Da wani kuɗin za ki siya?
Bashi zan je in karɓa mana.
Kin ga ki kiyaye ma kanki saboda Tukur baya wasa. Kin san kuma baya ba da bashi.
Mama dai aikin san Tukur ba baƙona ba ne ko? Bari mu je yanzu mu sanya albarka.
Zainabu Abu. Abu wallahi mai tagwayen suna.
Ni ba wannan ba, zuwa ne ka bani kati. Amma kuma ba da kuɗi ba, sai ka haɗa da wancan lissafin.
Na nawa zan baki yanzu?
Na 1000 za ka bani.
Sai da ina bin kuɗi da yawa. Nawa ma nake binki?
3000 ce. Idan ka haɗa da wancan lissafin ya zama 4000 kenan.
Haba Abu. Katin dubu ai yawa.
Ah, to ina ruwanka? Kai dai kawai ba za a biya ka kuɗinka ba?
Eh, to ai Zainabu Abu katin ne na ga har na 1000.
Ko kai fa? Amma tun ɗazu ka tsaya sai wani titsiye ni kake yi.
To ai Abu in ma ba ke ba ne ai duk garin nan ba wanda zan ba bashi. Allah. Kawai dan dai ke ne wa.
Anti Zainab. Ya Tukur ina wuni?
Lafiya kalau Jamila.
An wuni lafiya.
Lafiya lau ya yaron nan?
Wallahi yana makaranta, ya kasuwa?
Wallahi kasuwa gashi nan muna dan bubbugawa.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin amin.
Anti Zainab, ai tiredar tasa babu laifi. Na ɗauka 'yar ƙarama ce kamar yadda mama ta faɗa.
Gaskiya ba laifi.
Amma Anti Zainab na ga alama kamar yana son ki ko? Yadda na ga alamu na ga kamar yana son ki, kin ga da a ce za ku daidaita da abin ya yi wa mama daɗi sosai.
Kin san Allah ki fita ido na in rufe? Kin san daman ban daina jin haushinki akan abin da kika mun ba? Shine zaki bijiro da wani fitinan yanzu kuma? To ai ni a tunanina ko Mubarak arzikin shi bai isa ba, balantana ma wani Tukur wanda a sati ɗaya zan iya cinye tiredan nashi.
Kai anti dan Allah.
Ni dai na gaya miki, kar ki ƙara min irin wannan magana. Idan kuma ba haka ba, wallahi za mu raba hanya.
Haba dai.
Wallahi ba ta son ta ci. Ko ɗazu na yi na yi ta ƙi ci.
Ga na yanzu tana ci, alamar sauƙi kenan ba?
Na ji jikin ya yi sanyi sosai. Baby, kin ji sauƙi ko? Masha Allah. Ban da ke miki ciwo? Ban da ke miki ciwo? Babu? Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Sannu da zuwa, Habibi.
Baby, sannu da zuwa.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba.
Bye bye. Bye bye. Bye. Amin wa alaikum salam.
Habibi?
Ai na tunanin yau ba za ki saurare ni ba, saboda ga ƙawarki Nadiya ta zo.
Ka yi haƙuri don Allah, Habibi. Wallahi ba na so in bar ta ita kaɗai ne, kar ta ga kamar akwai wani abu.
Ok, ita bai kamata ki bar ta ke ita kaɗai ba, amma kuma kin bar mijinki shi kaɗai ko?
To yanzu dai na ce ka yi haƙuri. Daman Nadiya ta tafi gida, shine na zo in sanar da kai.
To idan Nadiya ta tafi, ni me amfanin in sani?
Kaga dare yayi, kuma tana jin tsoron tafiya ita kaɗai, shine ta ce in zo in sanar da kai, don Allah ko za ka taimaka mata ka ɗan kai ta.
Madina, anya kina sona kuwa?
Kin dawo? Ina maman naki? Tana falo? To, ki koma gurin ta, kin ji? Ku yi fira. Kin ji zo? Na za ki je? To, tafi gurin momi, kin ji? Ku yi fira. Kin ji? Yanzu yanzu zan fito, yanzu yanzu nan. Kin ji? Bye bye. Bai kin bye bye ba. Bye bye. Bye bye, sai na fito. Habibi, me ka gani?
Madina, ni fa yanzu abin naki ya daina bani mamaki. Tsoro yake bani. Ke ko kishin kanki ba kya yi? Ke fa kika takura kika dage akan sai na gaya wa Nadiya Salama ba ta da lafiya. Bayan kuma na gaya miki there is no need a gaya mata saboda ciwon ba wani babba ne ba. Amma kika kafe, kika dage akan sai an gaya mata. Yanzu gashi nan ta zo ta wuni akan ƙaramin issue. Kuma yanzu kina cewa in tashi in je in kai ta gida? Madina, na fara tantama son da kike min. Saboda ko da ba kya kishi na, ya kamata ki dinga kishin kanki.
Ka yi haƙuri, Habibi. Ina duba abin da ya dace ne, ba wai abin da yake son raina ba. Idan abin da yake cikin raina ne, Habibi, ai babu mutum da ta raɓe ka. In ba ni kaɗai ba a duk duniyan nan.
Idan haka ne, me yasa kike ta ƙoƙarin cusa min Nadiya?
Da kai da Nadiya kuna da wata alaƙa wanda babu wanda ya isa iya yanke ta. Ina matuƙar jin tausayin Nadiya domin ina fahimci abin da ke damunta a cikin ranta. Habibi, please, dan Allah, kai ma ka tausaya mata. Ba dan halinta ba, dan Allah.
Yawwa, saura ina. Ba ki gaya min sunanta ba fa.
Hanifa.
Hanifa? Ye. Ta ƙasa za a fara.
Haka.
Yawwa.
A'a. Ana ta wasa kenan.
Rigar nan ya ƙi cin ruwa. Me yasa ba ta ji? To gyara mata bakinta. Sa mata hularta. Za ta ji sanyi fa, Hanifa.
Oh, ta faɗa miki sunan bebin kenan.
Sunanta ba Hanifa ko? Yawwa, saura nan gefen. Sorry. Yawwa. Hanifa, ki ce wa maminki thank you. An sa miki riga. Ba ta yin magana ne? Mm?
Eh.
Sa ta yi magana, ina so in ji muryarta.
Yawa.
Ta iya ba?
Ba ki iya maganan kurame ba? A koya.
Hanifan kurma ce ashe. Ah!
Baby, ku za ku tafi da Ummu Salma. Kaga ka samu ƴar rakiya. Kuma za ku fi jin daɗin tafiyan ko?
Madina, na gode sosai, Allah ya barki da baby. Oye.
Amin.
Muje, muje, muje.
Je ku dawo, kin ji? Ku siyo min ice cream, kin ji, Salma?
Za ki sai mata ice cream ba?
Salma! Za ku siya mu? Bye bye. Sai kun dawo.
Yawwa. To ai ni ma na ji daɗin hakan. Saboda dama ni ma akwai magana da nake so mu yi da kai a nitse.
To, Wacce magana kenan?
Eh.
Allah ya sa dai lafiya dan na san hali.
Lafiya lau, Idi. Dama na zauna ne na yi tunani. Na ce bari in maka magana. Me zai hana ka tsaya ka yi tunani ka ga wace sana'a ya kamata ka fara yi? In ya so sai ka mun magana. Sai in baka jari. Domin ni ba na so ka ƙara komawa wannan garin da ka baro.
Kai, haba Ɗanladi. Bayan da irin wannan ɗawainiyar da kai da ni, ba na gari kai ɗawainiya da iyalina. Na dawo na rashin lafiya kai ɗawainiya da ni asibiti. Ga gida sannan na dawo kai ta ɗawainiya da ni. Ɗanladi, kuma ka zo da wannan magana yanzu. Ai sai abin iyawa, kar ka sa in fara jin kunya gaskiya. Gaskiya, Ɗanladi.
Haba Idi. Kar fa ka manta. Duk dukiyar nan da Allah ya bani da tarin arzikin da nake da shi, kai ne sila. Idan ka manta bari na tuna maka, Idi. Mai gidana na kasuwa, kai ne ka fara haɗa ni da shi. Ka ɗauke ni ka kai ni gurinsa a lokacin da bani da komai. Lokacin da na gama makaranta, Idi, ₦100 tawa bana iya riƙewa. Sai da ka kai ni gurin wannan mutumin da ya bani amanar dukiyarsa, Idi. A haka har na girma, ni ma na mallaki dukiyata na sami yara ƙarƙashina. Ko ka manta ne lokacin da na gama makaranta, Idi, ₦100 tawa bana iya riƙewa. Amma silar kai ni kasuwan nan da kai, cibiyan da Allah ya bani tarin dukiya. To ni a ganina, Idi, duk abin da na yi maka a cikin wannan dukiyar tawa, ni ban faɗi ba.
To Ɗanladi, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara maka buɗi. Kuma Allah ya ƙara yalwata arzikinka. Na gode sosai.
Amin. Yanzu abin da za a yi, Idi, ka Zauna ka yi tunani, ko kuma ka samu Sadiya ku yi shawara, ka ga wata sana'a ce ta dace wacce za ka yi. In ya so sai ka gaya mun, sai in baka jari.
To Ɗanladi, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Ai da Ɗanladi da Idi duk abu ɗaya ne.
Na gode. Allah sarki. Na gode Ɗanladi. Na gode Ɗanladi. Na gode. Na gode.
Nadiya, wai ina kika shiga ne jiya? Tun jiya dare har dare ya miki biki dawo ba, kuma gashi biki fita da mota ba.
Wallahi Salma ne ba ta da lafiya, tun safe na je gidan sai da daddare na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam, me ya same ta?
I think she's exposed to mosquitoes. Shi yasa tana ta zazzaɓi amma da sauƙi.
Ayya, to Allah ya bata lafiya, Allah ya sauwaƙe.
Ina ta duba abinci ne, ina ta so in dai mata girki haka, amma na rasa me zan dafa.
To ai kin gani, shine babban kuskuren da iyayenki suka yi. Ba abin da ban gaya Baraka akan irin wannan halayyar. Amma da yake iyayenki ba sa jin magana kuma ba sa ɗaukar shawara ba a ba su. Yanzu ga irin ta nan. Me amfanin wannan? Kana matsayin ya mace aure kamar ki a aure ki har ki haihu, amma baki san me zaki girka ba, baki san me zaki dafa ba. Wannan wani irin rayuwa ce? Ai wannan ba rayuwa ba ce. Ya mace, yo ya mace in bata iya girki ba me ranarta? Ai mutuncin ya mace da kwarewarta ta nuna isa a ce ta iya girki ta zama sarauniya a ɓangaren girki. Kin gani nan? Kakanki profesa bai taɓa yarda wata ya mace ta yi masa girki ya ci ba. Ni ɗin nan ni nake masa girki har yanzu da na tsufan nan. Ni zan shiga in girka masa abinci ya ci. In kin ga wasu 'yan aiki a nan gidan amfaninsu shine shara, wanke-wanke, wanki, gyare-gyare da fulawa da meme. Amma abinci nake girka abina. Mu ci. Na ƙware a wajen wannan. To yanzu ake so a yi?
Ina san da za a yi ba.
To kin san me za a yi? Tashi zaki ki biyo ni kicin, kuma daga yau doka in kina nan. Duk abin da za a girka a gidan nan tare za mu shiga mu girka, ki ga yadda ake yi. Kin daina wannan shashancin. Ki taso.
Salamu alaikum. Bacci kike na tashe ki ko?
Wallahi ba komai.
Ina ita Salma? Ko ita ma baccin take yi? Kin ga abinci ne na daho mata.
Salma ta fita da abban ta ɗazu.
Yanzu har ta ji sauƙin da za su fita?
Dama ai normal fever ne, amma ta sha magani ta ware ai.
To shikenan.
Ki ɗaga wayanki mana, bari in kawo miki ruwa.
Okay. Hello, Mom.
Nadia, mai yasa baki biyo Junior kin dawo ba? Alhalin ba haka akai da ke ba.
Mommy, ni fa gaskiya so nake yi in tsaya in ɗan ƙara lokaci saboda in shaƙu da 'yata.
Amma kin san aurenki da Junior ya matso ko? Kuma akwai abubuwan da ya kamata a ce kun zauna tare kun shirya kafin time ɗin ya zo ko?
Mom, ni fa gaskiya a bar wannan maganar na auren Junior. Don na gaya miki ni ba zan auri Junior ba yanzu.
What? Nadia, anya a cikin hankalinki kike kuwa? Do you know what you are saying?
Mommy, ni fa gaskiya na fahimci cewa tsakanina da Junior ba wai soyayya ba ce ta aure.
Wait, Nadia, shin wai wacce iriyar matacciyar zuciya ce da ke? Wato dai abin da Junior ya faɗa min gaskiya kenan. Har yanzu hankalinki yana kan Aliyu, kuma sai faman sintiri kike a gidansa.
Ni dai gaskiya Mom, na riga da na gama gaya miki. Ni ba zan auri Junior ba yanzu, kuma ni na san Daddy na ba zai yi min auren dole ba.
Idan shi ba zai miki auren dole ba, ni kuma wallahi wallahi ba zan taɓa bari ki koma gidan Aliyu ba. Shashashar banza, shashashar wofi wacce bata san ciwon kanta ba.
To, shikenan Madina, ni zan tafi.
A'a. Haba, za a yi ki tafiya a haka? Na ga ranki ya ɓace, ki yi haƙuri don Allah, ki zauna kawai, idan suka dawo kin ga sai ki tafi, kin ga ma za ki iya ganin Ummu Salama kafin lokacin.
Shikenan.
To.
Thank you.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la la.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
To, Nadiya, ke da waya ki ta zabga tsaki haka kawai.
Hajiya, ni da Junior ne. Tun da ya tafi kwata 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 ya daina ɗaga wayana gaba ɗaya, ya juya min baya, sai messages nake tura mai.
Nadia, kin san Junior is in pain.
Yana cikin matsanancin damuwa, yana so ya fitar daga harkar wannan abin da kika yi mishi. Mutumin da ya tsara matar da zai aura kuma ta juya mishi baya ta koma gurin tsohon mijinta. Aikin san akwai ciwo. Yana cikin damuwa, so ki bashi time, idan ya huce da kansa sai ki ga kila ya kira ki. Amma yanzu da Allah ki ƙyale shi, ki yi haƙuri.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Malama Salma. Allahu akbar kabira. Allah mai iko. Tabarakallah, masha Allah. Allah ya raya mana ki, Salma.
Amin.
Wato ɗan Ladi, wallahi duk laifin da kai wani dai, wallahi ka wanke komai mai da sunan marigayya da kai. Wallahi ai wannan matar ba daga nan ba. Wallahi.
Alaikum salam.
Alaikum assalam. Allah sarki. Malama Salma.
Ina yini?
Ina gajiya? Ya gida? Lafiya lau, alhamdulillah. Sannu. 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 Ya gida?
Lafiya kalau.
Gidan da ya lafiya lafiya ko? To alhamdulillah. Allah ya albarka. Masha Allah.
Na gode.
Allah ya ƙara haɗin kai.
Baby, taho mu tafi.
A'a, wannan shi kyalmin ita. Ai ta kanas ta Kano gurin ta na to. Ba gurin baban ta na to ba.
To shi.
Gurin ta na to ko Salma? Ko? Malama Salma. Kin yi sallah? Raka'a nawa kika yi? Raka'a nawa kika yi? Uku. Uku. Kaji uku ta yi. Kaga yanzu alhamdulillah Allah ne gidanka ya ɗau seti. Allah ya raba ka da masifa. Waɗannan matan naka, musamman ita wancan alaƙa ɗin da Allah ya taimake ka ba ku haihu ba. Dan da ka san mace idan in kun haihu to kun rabu ne ba ku rabu ba. To da Allah ya tarfa garin ka nono, kun rabu kenan yanzu. Allah ya raba ka da masifa. Kaga addu'a mu ta karbu.
Gaskiya ne.
Gida fa ya gida ɗan Ladi. Wannan ba Nadiya ba ce?
Ita ce.
To ya na ga ta zo ta shiga gidanka kai tsaye sai ka ce gidanta. Ɗan Ladi, ka yi min gaskiya. Ko dai ka je ka mai da auren naku ne a ɓoye?
Idi, kamar yadda ka gani ni ma haka nake gani. Haka take ta faman sintiri a cikin gidan nan. Amma wata ce gurin ita take zuwa. Amma fa ni na ga abun nata ma ya wuce gona da iri. Ka san sun koma London ta da iyayenta. Kuma na ji labarin an mata baiko ita da wani ɗan uwanta Junior. Amma haka take ta faman sintiri a cikin gidan nan. Na rasa gane inda ta sa gaba ko inda ko abin da ta dosa.
Tabbeja. Gaskiya ɗan Ladi, tun da na san ka da can dai kai dai har yanzu halinka ba zai canza ba. Kana da mugun sakaci wallahi. Wannan yarinyar bai kamata ko ƙofar gidanka ta dinga ba. Dan me za ta zo gidanka? Ko ƙofar gidanka bai kamata wanda za ta zo ba. Wannan yarinyar To wallahi tallahi, wallahi tallahi dan Ladi, ina baka shawara, kai a hankali. Kai a hankali. Kai hankali da wannan yarinyar wallahi dan Ladi.
To ai ban san lokacin da take zuwa ba. Yawanci ma bana nan take zuwa. Kuma ta yi sa'a da Madina ba ruwanta. Shi yasa take ta faman zuwa kullum tana hanyar zuwa gidan nan.
To kaga ko ma dai menene, wallahi wallahi ina gargaɗin ka, lalle ka taka wannan yarinyar burki. Lalle ka taka mata burki. Saboda wannan abun ba bai ma kamata ba. Ta dinga zuwa gidanka kawai. Haka kawai gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata ka gyara.
To, Idi, insha Allah zan yi wa tufka hanci.
Ni zan wuce. Shikenan, sai mun wannan, sai mun magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Baby, ka dawo?
Nadia, wai me kike ta faman sintiri a cikin gidan nan ne?
Haba baby, me yasa kake min tambayan da ka fi kowa sani? Bayan ka san cewa abubuwa guda biyu da suka fi komi muhimmanci a cikin rayuwana suna cikin gidan nan.
Me yake da muhimmanci?
‘Yata da kuma babanta.
Nadia, har dama kina da wani abu mai muhimmanci a cikin rayuwarki bayan Ummu Salama?
Babanta ma yana da muhimmanci a rayuwana.
Nadia, ya kamata fa ki gane cewa matar gidan nan ba ƙaramin haƙuri take da ke ba akan wannan sintirin da yake mata a cikin gida. Sannan ba kowace mace ce za ta jure ki dinga zuwa mata gida haka ba.
Baby, kai ne kake da matsala, amma Madina ba ta da matsala.
Nadia, yaushe kika shigo gidan nan ban sani ba?
Yanzun nan na shigo, shine na zauna muna gaisawa da baby.
Gashi kuma Ummu Salma bacci take yi.
Kar ki damu, ba damuwa.
Na san kina matuƙar jure zuwan Nadia cikin gidan nan da kuma abin da ke faruwa tsakanina da ita. Kuma ba kowace mace ce za ta jure hakan ba. Sannan ba za ki hana kanki zargin cewa akwai wani abu tsakaninmu ba. So I respect you for that. Sannan ina so ki sani cewa ba na son zuwan Nadia cikin gidan nan. Ke ce ke ba ta dama da kanki. Kuma idan har yanzu kika ce ba kya son zuwan Nadia cikin gidan nan, ina mai tabbatar miki da zan hana ta zuwa cikin gidan nan kwata-kwata.
Bana zargin ka Habibi, saboda na san waye mijina. Abin da ya sa ka ga ina zanna kishi na, Nadiya na zuwa gurin Ummu Salma saboda abubuwa guda biyu ne. Na farko, bana so Nadiya ta raba ni da Ummu Salma saboda ina ƙaunarta. Mun shaƙu da ita. Ita kaɗai nake gani a gabana ina jin daɗi. Ka dai ganawa mahaliccinsa ya karɓa abinsa. Sannan abu na biyu, bana so Ummu Salma ta zarge ni da Nadiya ko da nan gaba. Ba na son shiga tsakaninta da 'yarta, saboda na san hakan ba daidai ba ne. Duk wanda zan nuna ma Ummu Salma nan gaba idan ta girma, sai ta zarge ni da raba ta da mahaifiyarta. Habibi, a kullum fargaba na da tashin hankalina, kar Nadiya ta ce a bata 'yarta. Idan hakan ta faru, wallahi ban san ya zan yi da rayuwata ba. Ina ƙaunar Ummu Salma tamkar ni na haife ta a cikin raina.
Ki kwantar da hankalinki, Madina. Babu wanda zai raba ki da Salma duk faɗin duniyar nan.
Bro.
Na'am.
Kana nan a zaune?
Na kalla abin da ke.
Prof, wa ina Nadiya ne?
Haka na nufin ki ce yarinyar nan ta yi bacci da wuri kenan?
To ai gashi bata na banganta ba, ta yi baccin kenan. Kai. Watan Prof ko? Watan Nadiya ta sangarce. Su Baraka sun riga sun sangarta yarinyar nan gaba ɗayanta. Wallahi tallahi ta riga ta gama sangarta. Wallahi Prof, wallahi har tausayin yarinyar nan nake ji. Bala'in tausayinta nake ji. Wani lokaci in na zauna shiru nake yi. Saboda bata san komai ba, ba abin da ta sani a rayuwarta. Ba ban da shiriri ta bata san gabar da yamma, kudu da arewa ba, ita dai ga ta nan kurum.
This is very unfortunate. Therefore, I think this is an opportunity for you da za ki ɗora ta akan hanya madaidaiciya.
Watan wannan shine back to square one. A fara tun daga nursery. Saboda aiki ne da ni ba ɗan ƙaramin aiki ba jajir. Don kamar yanzu Nadiya a ce yanzu za a fara koya mata. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, Hajiya Dudu, wannan al'amari dole ki zauna da ita ki koya mata ilimin rayuwa. Wannan shine abin da za a yi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Mama? Yo.
Sannu da zuwa.
Mama, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya mama.
Lafiya ƙalau.
An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. A'a, su Tukur manyan 'yan kasuwa. Lafiya lau Tukur, ya kasuwa?
Wallahi mama, kasuwa da godiya.
To Allah ya albarka.
Jiya ma mama na shiga kasuwan ne dan na ƙaro kayan shago. To shine na ce bari in taho miki da wannan mama. Wannan gashi naki ne.
Kai Tukur, har da wani hidima haka?
A'a mama, ba komai. To shikenan mama, wannan ma kuma na Zainab ne mama.
To Tukur, ɗawainiyan ba ta yi yawa ba haka?
Mama, ba komi, ai wannan kaɗan ne ma mama. Ke dai kawai ki sa mun albarka.
To Allah ya albarka. Allah ya ƙara buɗi Tukur.
Amin amin.
Kai, to shadaɓa. An gode, an gode.
Amin mama.
An gode Tukur.
Amin amin. To shikenan mama, zan koma.
To shikenan.
Yawa, na gode mama.
Allah ya.
Amin.
Mun gode, Allah sa.
Haba Zainab. Yanzu Zainab kina ganin na baki magana ba sai ka ce muna gaba fi sabilillahi. To tunda ba za ki mun magana ba. Ina kwana. Tashi lafiya.
Lafiya.
To. Dawo?
Eh.
Kin so koko?
Mama, meye wannan ɗin?
A saƙonki ne Tukur ya ce in baki. Kin ga nawa ni ma. Eh, hai, Tukur.
Da wannan ɗin ma?
Har da shi.
Wallahi ba dan da kan ne asarar koko da ƙosan nan ba. Da biredi da shayi zan haɗa mai kauri ko zan tada wannan komaɗan nawa.
To ba damuwa, ni sai ki ajiye min, ni na sha kokon da ƙosa.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba.
Zainab kenan.
Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba.
Na shirya.
Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba ta ba.
A'a. Mama, yau jar miya za mu sha ne?
Zainab kenan, saura ma kaji suna nan a hanya suna tafi.
To mama, ko dai kin taka ƙulli ne?
A'a, Tukur ne ya ce ya kamata a canja girki a gidan nan. Yana azumin Litinin da Alhamis domin yana tawassali da wani abu, amma ba wani abu ba ne nake gani face ke.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan Allah mama ni ki daina mun mummunan fata haka. Allah ya tsare ni, shi Tukur ɗin ya isa ya ce yana so na? Ke ce dai kike ganin haka.
Zainab, Zainab, ya kamata ki cire zuciyanki daga burin duniya fa. Wai ke barin tambaye ki, ke ‘yar wace ce? Hmm? Wace ce ke ne? Ki gaya min Zainab yau. Ke, ki daina yaudaran kanki. Ke ba komai ba ce, kuma ba ‘yar kowa ba ce, face talaka. Dangin uwa da uba duka talakawa ne. Ni ina mamaki da kike ƙin talaka. To kin ga, wannan aikin ma ke ya kamata ki yi, amma bari in rage miki aikin nan.
Allah ya kiyaye. Ni dai wallahi mama Allah ya sani ba zan yi wa wani ƙato girki ba.
Zainab, kin ga, idan baki ɗauki duniyan nan a hankali ba, Allah dai ya sani ba baki nake miki ba.
Prof.
Na'am.
Na ce na ga harkoki sun maka yawa ka sha'afa da maganar da muka yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Maganar Malam Audu, ka ga jikin nan ba daɗi. Ba wani abu yake ba, bai zuwa aiki.
Haka ne.
To muka yi magana ka ce za a haɗa a kai mishi kayan abinci.
Tabbas, tabbas mun yi wannan magana a masallaci ma mun yi magana da ladan akan hakan. To abin da za a yi tunda kin san an shiga wani yanayi.
Kuma naka daban ne, special ne.
Eh, na sani ai, na sani. A to dama abin da Allah ya hore mutum ai abin dole ya ba da nasu, duk da dai ganar tangangami da za a yi shine za a yi wannan din.
Ka san kullum haka take kamar wata mara lafiya sakwakwai sakwakwai da ita.
A to na ɗauka ko abin
Matsani in tashi in je yin abin nan in je abin da za.
Dama ina son ganin ki. Nadia. Nadia. Nadia, sau nawa ne kiran ki?
So uku.
To na lura da yawan sintirin da yake zuwa gidan tsohon mijinki wanda bai dace ba. Kin san da haka, na san kin san da haka. Idan ma an hana ki zuwa, Nadia, ba a hana ki zuwa ba ne sai don a kare mutuncinki da darajarki da ƙimarki a idanun Aliyu da matarsa. Wannan shine yasa muke ɗaukan wannan matakin.
Ban damu da zubewar mutuncina da darajana a idonsu ba. Matuƙar zan samu kusanci da 'yata shine kaɗai abin da nake buƙata. Wallahi in dai ka hana ni zuwa gurinta ba zai taɓa bari ya yarda ya kawo min ita ba.
Zainab! Zainab, fito da sauri don Allah.
Ina zuwa mama. Gani.
Don Allah ɗauki abincin nan ki kai ma Tukur.
Kin san yayi azumi kuma ga lokacin buɗe baki ya kusa.
Mama, wai ni ce zan ɗauki abinci in je in kai wa Tukur? Aba mama, salon kawai ya raina ni, gaskiya ba zan je ba.
Zainab, kawai daga kin ɗauki abincin kin kai mishi sai ya rena ki? To ko ni kike so in kai masa?
A'a mama, ni gaskiya sai dai a canza shawara, ban ce ki je ki ɗauki abinci ki kai masa ba. Amma ni dai kin san ba zan je in kai wa Tukur abinci ba. Salon kawai ya raina ni, kin san halinsa fa, shi fa bai iya samun fuska ba. Ba za ni ba wallahi.
A karki damu, ba sai kin zo ba, ga na zo ɗauka da kaina ba.
Da dai ya fi gaskiya, gwara ka zo ka ɗauka da kanka, da ni dai wallahi ba zan kai maka girki ba.
Tukur.
Mama.
Da Allah ka yi haƙuri. Ka san halin ƙanwan nan taka. Sai haƙuri.
Ba matsala mama. Insha Allah zan ci gaba da haƙuri da ita.
To, Tukur. To, a sha ruwa lafiya. Amin. Ai. Wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya. Yaro yana ta sanki, yana ta ƙaunar ki. Allah ka shirya mu.
Amma dama wata magana ce na zo miki da ita, to gaskiya ban san ya za ki ji maganar ba.
To, ina jin ka, Tukur.
Mama, ai dama magana ne akan Zainab.
Ba dai laifi ta maka ba?
To mama, amma yanzu da na ga cewa babu wani tsayayye, to shine na zo na ce bari in same ki in yi maganar, idan Allah ya daidaita mu sai mu rufa wa juna asiri, mama. To mama, amma yanzu da na ga babu kowa, to sai na ce bara in zo in yi magana, duba da irin ziɗantan da ake a cikin gari ana cewa kaza kaza. To abin baya min daɗi. Shi na ce in zo in same ki, idan kin amince sai na aure ta.
Gaskiya na ji daɗin abin da ka faɗa, Tukur. Na daɗe ban ji maganan da ya min daɗi ba. Rabona da jin irin wannan magana tun bikin Jamila.
Mama, to ai kin san an ce hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. A Zainab 'yar uwata ce, idan kuma ban rufa mata asiri ba ina ganin babu wanda zai rufa mata asiri, mama.
Ba na jin za ka iya jure zama da mai mugun hali irin na Zainab.
To mama, ai wannan ba wani abu ba ne. Ai an ce hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Zainab 'yar uwata ce, idan ban rufa mata asiri ba ai babu wanda zai rufa mata asiri. A mama, kar ki damu, kar ki ji komi. Na ji na gani, mama.
Me kake cewa? Me na ji kana cewa ne?